Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan kuma hasashe ne dangane da burujin Sauru a wannan wata na uku, ma'ana watan Maris. Dangane da burujin Sauru, farko-farko na wannan wata, ma'ana 10 farko, to shi saɓanin Himlu ne kamar yadda na yi bayani a baya, ta fannin al'amuran shi za su tafi daidai insha Allah Sauru. Sannan abin da zai ƙara bashi dama al'amuran shi su daidaita, zai samu kwanciyar hankali da yin tunani akan gyara al'amuran duka da za su daɗaɗa mishi rayuwa, in ma ta hanyar kasuwanci, kamar zai samu kyakkyawan tunani ta yadda zai tafiyar da al'amuran shi musamman a wannan 10 ta farko. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu da na uku duka suna da alaƙa daga bayan 10 farko abin da ya kai ƙarshen wata wannan na uku da muke ciki, wanda shine za a iya samun su'ul faham, kamar mummunan fahimta ta fannin rayuwa, fannin samari da 'yan matansu, Himlu ke, Sauru kenan, da kuma fannin ma'aurata. Sannan kuma nasiha ta uku, ita ma nasiha ce ta masu wannan buruji musamman a 10 ƙarshe, su kula da lafiyarsu sosai. Abin da ya shahi lafiya su kula, a kada wankin hula ya kai su dare, ɗan abu da suka ga kamar ba komai ba ne su iya batali da shi, wala Allah kuma ya zama wani babbar jinya, Allah ya kiyaye. Su kula dai da abin da ya shahi fannin lafiya dangane da burujin Sauru. Sai mu tsallaka buruji na gaba.